أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق الدار العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na tarihin musulunci, wato darasi daga tarihin musulunci a zama na shida. Zama na shida. A kamar yadda aka sani a baya, muna magana akan zamanin Annabi Nuhu ala nabina Muhammadu wa alaihi salatu wassalam, lokacin da wato Allah ya kushi zuwa ga mutanensa. Mun faɗi a baya cewa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine annabin farko da Allah ya aiko wato zuwa ga kafirai. Kafin shi, wato duk annabawan da aka turo annabawa ne waɗanda suke ba an turo su yi gwagwarmaya da masu bautan gumaka ba, don ma lokacin ba ma bautan gumaka a wancan lokaci. Mun faɗi cewa bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, abin da aka fara bautawa a ƙasa shine wuta. To abin da ya biyo baya shine kafin aiko Annabi Nuhu, an yi wasu bayin Allah waɗanda suke mutanen kirki, kuma su ne shugabannin al'ummarsu, kuma masu ibada, masu tsoron Allah, salihai. Ana cikin haka sai wato Allah da jarabawa sai ya ɗauransu, suka mutu gaba ɗaya lokaci guda. Da suka mutu, jama'a mabiyan suka yi kuka, suka yi baƙin ciki matuƙan gaske. Da suka yi baƙin ciki shine sai suna cikin wannan yanayi na takaici na rashin shugabanninsu, sai shaiɗan ya bayyana musu, ya ba su shawara, ya ce ga hanyar da za ku bi wato ku mutu, ga hanyar da za ku bi saboda kar ku manta da shugabanninku. Sai ya ziga suka yi hotunansu a cikin ɗakunan ibada, wato suka yi gumakansu a wajen a cikin ɗakunan ibada don su riƙa tunawa da su. To sai wannan ya sa da sun suna kallon hotunan, suna tuna musu da su wurin ibada, suna ƙarfafa musu gwiwa. Sai zamani ya yi tsawo, ‘ya'ya da jikoki da jikokin jikoki sai suka fara bauta waɗannan gumaka na bayin Allah. To su ne dalilin ainihin farkon bautan gumaka. Wa Abdullahi dan Abbas yana faɗi wajen fassara faɗin Allah cikin suratul Nuh alayhi salam cewa wato wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wuddan wala suwa'an wala yangusa wa yauqa wa nasra, cewa waɗannan gumaka guda biyar da kafiran Annabi Nuhu ke lissafawa, ainihin su da waɗansu bayin Allah ne mutanen kirki, waɗanda suke ibada, kuma waɗanda suke da mabiya wanda mabiyansu suke koyi da su. To sai suka yi gumakansu a ɗakunan ibada. Daga nan tun suna koyi da su, ‘ya'ya da jikoki sai aka fara bauta musu. To wannan yasa su ne gumakan da Annabi Nuhu ya samu ana bautawa. To wannan yasa a musulunci aka haramta mana manna hotuna a masallaci. Ba manna hotuna ko da na shehana ne a masallaci ba yi, haramun ne manna hoto a cikin masallaci. Amma dan a gida jikin garin ko a wani abu, wannan ba laifi ba ne. Amma hoto ko da na liƙawa ne ba a manna shi a cikin masallaci. Idan kuma gunki ne wanda yake da inuwa, ga shi a tsaye ga inuwa a tsaye, to haramun ne kat'an ajiye shi a gida a wannan shari'a ta mutu musulunci. Duk da a shari'un baya kamar shari'ar Annabi Sulaimanu, su ba a haramta musu yin gumaka na hotuna su ajiye a wuri ba. A cikin suratul Saba'i, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin Annabi Sulaimanu da yadda aljanu ke gina masa hotuna na gumaka. Ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba Wa tamathila, tamathil jam'u timsal, gumaka ake nufi. Wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat, wato gumaka na hotunan sarakunan baya da ake yi shine tamathil. Malaman tafsiri suna cewa ita a cikin matansa akwai wacce take yar sarauta ce, ta nemi a mata gunkin kakanta, a babanta sarki, don ta riƙa tunawa da shi ana yi. To daga baya kuma aka zo shi ma da ya zama sun fara bauta wa gumakan aka hana. Wata masu wajifanin kal jawabi wa kudurin rasiyat. To wannan shine Annabi Nuhu alaihi salam sai ya zama ya shiga gwagwarmaya da waɗannan bayin Allah, ya ta musu wa'azi, ya kwashe shekara 990 wanda aka fara aiko shi gare su yana musu wa'azi, kullum yana musu wa'azi, suka ki karɓa. Alqur'ani ya gaya mana yadda yake musu wa'azi a ɗaiɗaiku gida-gida, da yadda kuma yake bin su a taro, wuraren taron su, a gindin rumfa, wato a gindin bishiya, a wuraren sana'o'insu, a komai yana musu wa'azi. Yana cewa qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa naharan wa lam yazidhum du'a'i illa firaran wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbaran thumma inni da'awtuhum jiharan thumma inni a'lantu lahum wa asrartu israran fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum naharan ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Yana faɗin cewa ya Ubangiji, na kira mutane na dare da rana, in musu wazi da daddare, in musu da rana, sannan a ba abin da wazin ke ƙara musu da gudu na ma da gudun karɓan wazi. Duk lokacin da na kira su don ka musu gafara, su musulunta, su tuba, wa qum astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi wa inni kullama da'atu bi takfira lahum jalu asabiyan fi azanihim, sai su yi amfani da yatsun sai su rufe kunnuwan su haka, cewa su ba sa son saurara. Wastakshaw siyaban, su ɗauki rigunan su rufe fiskuna da shi, su rufe kawunan su da shi. Wastakshaw siyaban wa asarru wastakbaru istikbaran, su daɗa dogewa kan girman kai da kafirci, su nuna girman kai. Na kira su a bayyane, na kira su a ɓoye, ga irin wa'azin da na musu. To haka yi ta yi bawan Allah har suka tsufa. Da suka zo mutuwa, kowanne sai ya ɗauko ɗansa, sai ya kaya nuna annabi ne ce kaga wannan tsohon, kar ka yadda ka bi shi, da haka ko na mutu ban yadda ba, ban yafe maka ba in ka bi shi. Ku riƙe dodannin ku sau da kafa da kuka gada, la tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwa'an wala yangusa wa yuqa nasa. Zaman guda biyar ne, wala da wuddu da suwa'u da yangusu da ya'uqu da nasru, su biyar. Kuma kamar yadda ce Ibn Abbas ya ce bayan Allah ne wanda aka yi da a zamanin baya. To shikenan, su din ma na ta musu wazi bai gajiya ba, su ma har su tsufa. In sun tsufa su ma sai su ɗebo ƴaƴan sai su ce kun ga wannan tsohon, yadda muka ja kunnen ku haka iyayen mu suka ja kunnen mu, kar ku yadda ku bi shi ko mun mutu, ku riƙe gumakan ku. Su ma ya ci gaba da musu wazi, su ma har su tsufa. Da haka da haka sai da aka kwashi shekara 950. A generation na ƙarshe wanda daga shi shikenan, wani da ya ɗauko ɗansa ya kusa mutuwa ya zo ya nuna wa ɗan, ya ce wannan tsohon kar ka bi shi, saboda kakana ya gaya mun kakansa ya ɗauko shi, kakan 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 kaka, cewa ya ja kunnensa kar ya bi shi. Yaron sai ce baba, saboda hankalinka ya kwanta, ko ka mutu ba zan bi shi ba, sauke ni ka gani. Ya sauke shi, sai ya ɗau dutse ya jefi annabi Nuhu da shi. Shi ne yake cewa la illam tuntahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin. Qala rabbi inna qaumi kazzabun faftah bayni wa bainahum fathan wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. To da ya jefe shi sai annabi ne ce to ya Ubangiji, in dai wannan yaron ba da shi ne zamani ba, da babansa ne zamani ba, ba da kakansa ba, da kakan kakan kakansa, duk ba wanda ban bi na yawa wa'azi ba, har suka iso wannan lokaci ba su tuba ba, har yaro yana so ya tabbatar babansa hankalinsa ya kwanta a kabari ba zai bi ni ba, ya ce a sauke shi ya ɗau dutse ya jefe ni. Lura da shekarun da aka kwashe shekara 950 suna ta mutuwa jikoki, ina ta gadon su jikokin jikoki, to tabbas ya nuna ba su shirya su tuba ba, ba su shirya su bi ka ba. Da haka Rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyaran. Saboda me? Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Allah, kar ka bar wani a bayan ƙasa daga cikin kafirai, wani wanda yake da in ka bar su ma batar da bayinka za su yi, ba su taɓa haifa ba he fajiri kafiri. To don haka ba su da amfanin maka bar su a raye, ya Ubangiji. Haka wannan yasa Annabi Nuhu alaihi salam da ya wannan addu'a saboda lura, kuma samman kafin ma yayi wannan addu'a Allah Ubangiji ya riga masa wahayi ga abin da yaron nan ya masa na jifa. Ga Allah ya masa wahayi: wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tasa'i ma kanu yaf'alu. Allah ya ce an yi Annabi Nuhu wahayi, Allah ya masa wahayi, ya ce masa ba mai ƙara imani da kai a cikin mutanen ka sai fa waɗanda suka yi, wanda suka imanin ko ba su da yawa. Wa ma amana ma'u illa qalil, ba su wuce mutum 40 ba, a wata riwaya mutum 80, mata 20 maza 20, a riwayan 40 ɗin kenan, 80 mata 40 maza 80, a maza 40 mata 40, kaga 80. To sai zama iya muminan kenan ba su da yawa, kuma a shekara 900 fa da 50. Sannan ko Allah ce ba su ƙara imani ba daga yau, gashi shi ma ya gani a aikace ba su da niyan ƙara. Shi yasa ce innaka in tazarhum, Allah ko ka bar su ma yudillu ibadaka, batar da bayinka za su, don ko sun haifa za su ja kunne yaro kare bi addinin ka. Wala yalidu, ba za su taɓa haifa ba illa fajiran kafaran, sai fajiri kafiri, tunda su za su reni abinsu. To akan wannan dalili yasa Allah ya masa umarni ya je kera jirgin ruwa, cewa wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Cewa a wato Allah ya masa wahayi cewa ya je kera jirgin ruwa bi a'yunina wa wahina, ka je ka kera jirgin ruwan nan wato a ƙarƙashin kulawanmu. A'ayun ismu jam'in ne na mufradinsa ainu, yana nufin ido a luga, amma yana nufin ƙarƙashin kulawar Allah. Allah ba danganta masa idanu irin na mutane. Yana nufin ko da ce za mu sama ido akan aikin nan, ba yana nufin idanun da ke goshinsa zai sama ba, yana nufin za mu tabbatar cewa mun sa ido mun duba mu san kai abin da ya kamata. To wannan ma in ya ce bi ayunina wa wahayina wala tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun, kar ka yadda ka zo daga baya ka ne ka mun magana ka nemi sauƙi akan wanda suka yi zalunci, ka ce ko a bar su, bayan kuma na yanke hukunci zan halaka su don nitsar da su zan yi a ruwa. To kaga nan wurin darussan da za mu koya tun farko shine juriya da haƙuri. Annabi Nuhu alaihi salam shekara 1000 da ya ba 50 yana wa'azin nan, ya kai kowane na ce ya gaji, an dake shi, an azabtar da shi, an sumar da shi, su wurgar da shi, sanyin asubahi ya tashe shi, washe gari ya zo ya ci gaba da musu wa'azi, su ci gaba da dukansa suna azabtarwa. Bai gajiya ba, bai koka ba, har sai da aka shekara 950. Nan ma sai da wancan yaro ya ɗau dutse ya jefe shi wanda babansa ya gwada masa cewa kar ya bi shi. Nan ma sai da Allah ya mar wahayi ba za su ƙara imani ba, lan yumina min qaumika abadan, lan da nu a rana nufin har abada, illa man qad amana. Sannan ne fa da'a rabbahu anni maglubun fantasir fa fatahna abwaabas samaa'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir walaqad tarakna aya fa hal min mudakkir. Na a nan ne ya kira Ubangiji, walaqad nadaina Nuhun falanimal mujibuna wa najjayna wa ahlihi min al-karbil azim wa ja'alna zurriyatahum al-baqin wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala Nuhin fil alamin. Nan ne ya koka wa Allah, ya ce ya Ubangiji, gashi an ci galaba na, Allah kawo agaji, fantasir.
Fafatana abwaabas sama'i, sannan aka buɗe ƙofofin sama, ruwan dufa ne ya zubo. Aka wafajjarnal arda uyunan, Allah ya ce haka muka keta ƙasa ita ma da idanuwar ruwa, ga ruwa ta sama, ga ruwa ta ƙasa, ka san faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. To wannan kenan. Wannan sai ya zama shine dalilin da yasa aka yi. To kaga wannan darasi ne babba da za mu koya na haƙuri. Na biyu, da Allah ya ce ƙera jirgin ruwa, shin Allah kan ba zai iya tsirtar da Annabi Nuhu da mutanensa ba ne ba tare da buƙatar jirgin ruwa ba? Ya zama ya yi dufa nan ma su ƙi nitsewa. Ba shi ne ya tsirtar da Bani Isra'ila a cikin kogi ba suka tsallaka? Wajawazna bani Isra'ila al-bahra fa atau ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum. Wajawazna bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idza adrakahu al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'ila wa ana min al-muslimin. To darasin da yake so ya koya mana a nan cewa ya jirgin ruwa, ko da da taimakon Allah kai ma sai ka yi kasabi. Ko da Allah ya taimaka kai ma akwai bukatan ka motsa, ka tashi, ka yi naka ɓangaren, sai ka bar wa Allah ragowa. Har da ya roki Allah ya tsayar da su shi da mutanensa daga azabar da za a yi, kuma Allah ne ya tsayar da su ba tare da taimakon kowa ba, amma Allah zai da ce ya tashi ya je ya kero jirgin ruwa. Jirgin ruwan nan Allah na ita kun fa yakunu, jirgin ruwa ya bayyana, yana turo mala'iku su haɗa, amma ce Annabi Nuhu ya tashi ya kera da kansa. Me gudumawar Allah a cikin kiran nan shine wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina, ga kulawa, ga kuma shi ke masa wahayi, yana gwada masa ya zai, ina zai buga kusa, ina zai kaza, ina zai kaza. Kaga kenan hada addu'a da kasabi shine darasin da muka bayan kai addu'a ma ka tashi ka je kai kasabi. Shi yasa ya ce ya tashi ya kera jirgin ruwa. Ba za ka yi addu'a kawai ka kwanta ba, da addu'a ka ba za ta kai na Annabi Nuhu ba, amma ka ce ya tashi ya kera jirgin ruwa. Sannan yana kama da abin da yawa sai da Maryam alaiha salam lokacin da ya ce, wato sai da Maryam alaiha salam lokacin da ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in naklati tusaqit alayki rutaban janiya, ko tasaqat alayki rutaban janiya, cewa ki kama kututturen dabiron nan ki girgiza shi. Idan kin girgiza shi, dabinai sababbi, wato fresh dabinai ne za su zubo miki a hannu, sai ki ci. Fakuli washe biyu ƙarya ina. Allah yana iya yi musu, Allah yana iya zubo da dabinon ko bata girgiza komai ba, amma ya ce sai ta girgiza don ya nuna kasabi. Girgiza me zai ƙara? A'a, dan kai ma ka zama kasabi. Da Allah bai so mu yi kasabi ba zai mana hannaye ba. Wannan hannayen da ya mana guda biyu ba na kwalliya ba ne, na kasabi ne. Ba wai dan a gama muna da kyau hannayen mu sun yi kyau a manne ba ne, a'a, na aiki, suna da manufa hannayen dan su tashi su yi kasabi. Ma akala ahadun da'aman qattun khairun min amali yadi, da'aman qattun khairun min amali yadihi, fa inna nabiyallahi Dawud alaihi salam kana ya'kulu min amali yadi, aw kama qalin ma zamana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abincin da yafi tsafta, yafi tsarki, wato wanda yafi zama alkhairi, wanda ɗan adam zai ci kamar wanda aka ce kasabin hannunsa ne. Yace akwai annabin Allah, Annabi Dawud, da sarki ne kuma annabi, amma bai yadda ci a baitul mali ba, bai yadda ci a gumin jama'a ba, kasabi yake yana ci. Sai zama wa alanna lawul hadid an imal sabiqatin wa qaddir fi sard wa amalu salihan inni ma ta'maluna basir. Cewa Allah ya ce mun tausasa masa wato bakin ƙarfe, yana kera silke da shi, mun gwada masa irin silken da zai a nimar sabiqatin wa qaddir fi sard, kuma yanayi yana sai da shi yake cin abinci. Sai ya zama to in dai haka ne yana nuna kenan ashe hannaye da ƙwaƙwalwa da kunnuwa da gaɓoɓi duka an yi su ne suna da dalilin ƙera. Idan ba ka yi amfani da su a dalilin ƙera so sun zama kamar kwalliya ne kawai a jikinka, kamar hannun yar bebi, ba wai dan sana'a ko an yi amfani da su yadda ya kamata ba. To wannan shi ya kamata mu koya, shine darasin da ya kamata mu ɗauka. Har yanzu kamar yadda na faɗa a baya cewa bayan an ce masa ya ƙera jirgin ruwa, wa yasna'ul fulka, ya bi umarni yana ƙerawa. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumi sakhiru min.
Duk lokacin da wasu daga cikin mutanen suka wuce shi yana kera jirgin ruwa, sai su yi ta masa izgilanci: "A'a, a'a, annabin Allah, yau kuma wa'azin ya gagara, an koma sassaka, wato an sake sana'a kenan yanzu, tun da wa'azin an gabaci an koma sassaka." Suna masa izgilanci, sakiru minhu. Sai ya ce musu mene? Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Ku ci gaba da yin izgilanci, ba wani abu ba ne, lokaci ne. Yadda kuka mana izgilanci, wata ma za mu rama wannan izgilanci da kuke mana kamar yadda kuke mana a yau, ran da azaba ta take nan. Fa sawfa ta'lamuna man yati azabun yukhzihi wa yahillu alaihi azabun muhin. Da sannu za ku san wane ne azaba zai zo don ya kunyata shi, azaban Ubangiji ya kunyata shi, da wanda azaba wato data zama tare da shi koyaushe ta sauka a kan shi. To wannan sai ya zama Allah ya ga annabi Nuhu ga wanda zai ɗiba jirgi. Hatta idza jama'a fatanu qulna min fiya min kulli zawjayn ithnayn. Ya gama kera jirgin ruwa, komai ya kammala, ruwa zai zo. Allah ya ce to ga fasinjan jirgi, ga wanda zaka ɗauka ciki. Qulna ihmil fiya min kulli zawjayn ithnayn. A kowace halitta, duk wata halitta mai aihuwa, to ka ɗibi mace da namiji a ciki, wato bunsuru da akuya, rago da tinkiya, saniya da bijimi, raƙumi da taguwa, kowanne dai kadangare da kadangariya, ɓera namiji da misali, in ma akwai ɓeraye a lokacin kenan, watakila ma babu su sukan. Sai haka dai kowace halitta mai rai a ɗibi namijinta da macenta a jirgin ruwan nan. In ka ɗiba, wa ahalaka, da iyalanka, ana ji, illa man sabaka alaihi alqawlu minhum, sai dai wanda kalma ta gabata akan su cewa su ‘yan wuta ne, sun da akwai matarsa da ba musulma ba, ko kuma ɗansa da ba musulmi ba, Kan'ana. Sai ta Allah ya toga cewa illa man sabaka alaihi alqawlu wa man amana, da ko mu'mini. Kaga jirgin ruwa daga ƙasa aka fara. Ihmil fiya min kulli zawjayn ithnayn, ka ɗibi daga kowace halitta mace da namiji. Kaga dabbobin da basu ji ba, basu gani ba, basu taka suka zubar wa wani ba, basu tsokani kowa, basu laifi ba, basu yi wa Allah tawaye ba, su Allah ya ce a fara sawa a jirgin ruwa. Saboda me? Saboda innocence, halittu ne da basu taɓa cin zalin kowa ba, rayuwarsu suke, Allah bai sa musu taklifi ba, ba masu da hankali, dabbobi ne. Sai Allah ce a fara ɗiban su kan a ɗaukowa don sun fi rauni na hankali. An ga darasin da kyau ko? In za a tsira, za a gudu, to ba irin tsarin nasara bane ce wai kai ƙoƙari ka gudu da kanka, ko yaron ka ma kar kai ƙoƙari in a jirgin sama sai ce wai kafin ka sa ɗanka abun shakan wannan, in an samu matsala a jirgi ka sa wa kanka tukunna. To shi Allah ba haka ya nuna ba. A nan ya nuna a fara da masu raunin, a fara ɗiban dabbobi da basu ji ba, basu gani ba, basu cuci kowa ba, tunda fusata Allah aka yi ko Allah ya saukar da ruwan. To a fara da wanda ba su taɓa yin laifin su fusata Allah, ba su taɓa masa tawaye ba subhanahu wataala, su ne dabbobi. Sannan wa ahalaka, da iyalanka, saboda a girmama iyalan shi a matsayin sa na annabin Allah, iyalansa mu'minai. Illa man sabaqa alaihi alqawlu, sai fa wanda kalma ta gabata a kansu. Sannan kuma man amana, da sauran mu'minai. Sai Ubangiji ce kash, sai dai wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka imani da shi sai yan kaɗan. To kaga an ce a ɗibi wanda suka yi imani, kuma a ɗibi wannan, wato kaga hawa uku ke hawa jirgin, fasinjan guda uku ne. Akwai dabbobi, akwai iyalansa, akwai kuma mutane. A dabbobin kala biyu: akwai dabbobi masu kafa huɗu, su ne a gidan ƙasa; akwai mutane, su ne a tsakiya; tsuntsaye da sauran masu fuffuke kuma su ne a sama. Haka aka hau jirgin. Shine Allah ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, cikin suratul qamari. A suratul Ankabut yana cewa fa anjaynahu wa ashabas safina Waja'alna ayatan lil alamin. Mun tseratar da shi da shi da mutanensa na jirgin ruwa. A cikin wannan sura yana cewa suratu Maryam, yana ce ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa man hadina wajtabaina. Wannan annaba da muka lissafa suna cikin wanda muka yi wa nima, wani muke ta wato siratal ladzina an'amta alaihim, daga annabawa, daga zuriyar Annabi Adam da waɗanda muka ɗiba a jirgin ruwa tare da Annabi Nuh, wa mimman hamalna ma'a Nuh. Kaga wa hamalna ala zati alwahin wa dusur. To shine da suka zo hawa jirgin ruwan, Allah ya biya musu karatun hawa jirgin ruwa, ya koya musu wa qalar kabu fiya bismillahi mujraha wa mursaha. Annabi Nuhu ya gaya musu cewa in kun zo hawa ku ce bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Kuma haka suka karanta suka hau, cewa gashi Allah ya musu damana zai tseratar da su, ga jirgin ruwa ya sa an kera musu, gashi an ce su hau, amma duk da haka fa addu'a bata kare ba, hakan ma sai sun roƙi Allah, sai sun yi bismillah su hau da sunan Allah, cewa wannan jirgi tafiyansa da sunan Allah ne, shine mujraha wa mursaha, tsayuwansa ma inda duk ya zo tsayuwa da sunan Allah zai tsaya jirgin. Mujraha bismillah, mursaha ma bismillah. Da in ba haka ba, dan jirgin ya ci gaba tafiya da ruwa ba ranar tsayuwa, kaman kawo mota ne lafiya lau amma ba ta da birki, ba ta tsaya ba, kaga akwai matsala. Ko kuma ka zo hawa a cakka mata ki a tashe ta, ta ki tashi, to ta kai ka ina? Ba inda ta je. In ta ki tashi ta ki zuwa ko ina, ba ta da amfani. In ta tafi ba birki, to da matsala. Shi yasa mujraha tafiyan ta kenan, mursaha tsayuwanta ko inda ta tsaya cak in ta je wurin tsayawa. Inna rabbi lan ghafurur rahim. To kaga wannan kenan. To sun hau jirgi suna tafiya, waye ta jibin fi maujin kaljibal, jirgin na tafiya cikin igiyar ruwa yadda kasan duwatsu, in ka ga igiyar ruwan manya-manyan duwatsu. Sai Annabi Nuhu ya hango ɗansa shi kafirin, wa nadanu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya yarkab ma'ana wala ta, dan na can gefe fi ma'zilin, sai ya ganshi, a'a ɗana zo ka hau jirgin ruwan nan da mu, wala ta kun ma'al kafirin, kar ka zama daga cikin kafirai. To kaga nan yau ranar ɗiba a dashe ne, yaron nan tun yana ƙarami yana zuwa a dashe zai kwashi a dashen me? A dashen rashin biyayya wa iyaye. Da tun farko kullum babansa ya ce yi kaza yakan yi, bari yakan bari. To yau ma ya ce zo ka hau jirgi, ba ma sai ya ji dalili ba, dama ya saba biyayya zai zo ya hau. Amma tun da ya yi zubin adashi na rashin biyayya, yau ne ranan kwasa, zai kuma kwasa da tsada. Ka san shi matsala adashi, aka zuba naira 10 10, 20 20, 100 100, ya zo kwashe a kwashi dubbai, ko a zuba yan dubu dubu, ya zo kwashe a kwashe miliyoyi. Haka adashi yake, ba a kwasa kamar yadda aka zuba, aka zuba kaɗan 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 ne wajen kwashe ko a runtuma ɗiba da yawa. To ya daɗe yana zuba adashin rashin biyayya, yau in ya zo kwasa da yawa zai kwasa. Kaga ran nan zai gane ashe duk umarnin da baban ke bashi ba dan amfanin uban bane, dan amfanin shi kansa ne dan. Shi yasa yau din ma da yake zo ka hau, da ya saba biyayya yau ma da zai hau, da ya hau kuma da ya tsira. Amma tun da ya saba rashin biyayya, to yau zai mai tsada. Sai ya ce sa'awi ila jabalin, yadda ya saba rashin biyayya ya ce a'a, ga zan je can, ga dutse na hango, zan je in fake da dutsen, ya asimu ni min alma, dutsen zai kare ni daga wannan ambaliyar ruwa na. Sai ya ce masa ina la asima al-yawma min amrillahi, in ji uban kenan. Ya ce masa, annabi da ya ce masa ina a yau ba mai kuɓutar da kai daga azabar Allah. Dama ta hatta iza ja amruna ko wa farat nuru ko, to la asima al-yawma min amrillahi, wannan shine amrullahi. Kamar yadda a gaba zai ce annabi da falamma ja amruna najjayna hudan, falamma ja amruna najjayna salihan, haka ne? Walamma ja amruna najjayna shu'aiban. To la asima al-yawma min amri, bi ma'ana min amrillahi, min azabillahi. An kiyaye Falamma ja amruna, ay walamma ja azabuna ne, najjayna Nuhan ko najjayna Shu'aiban, najjayna Salihan, ana ganewa? To la asima yawma min amrillahi, ba mai iya kuɓutar da kai daga azabar Allah yau illa man rahim, sai ba mu wanda zai ku, sai dai wanda Allah ya ji kansa. Yana cikin jayan nan, wahala bainahum al-mawj, igiyar ruwa ya shiga tsakanin su, shikenan fa kana mai dan ya halaka. To ka san uba da ɗan tausayi ne, dama ya san kafirin ne, kuma da ya ji an ce wa ahalaka, cewa kullu min fiya min kulli zawjayn sunaini wa ahalaka ko wa ahalaka ko, ke za ce rabbi innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq. Ya ba ka ce wa ahlaka, kuma alƙawarin ka gaskiya ne, wa anta ahkamul Hakim. Ana ganewa? Wa ahlaka, da iyalanka. Sai ce to na ga innabni min ahli, na ga ɗana da yana cikin iyalaina, kuma alƙawarin ka gaskiya ne Allah, wa anta kai ka fi kowa iya hukunci. To shine wakili ya zubli maki, Allah ya umarne ki to ƙasa haɗiye na kirwa da cika amayo. Ana ganewa? Yawwa, wa ya sama aqli, ce kuma sama ki tsaya daga zubarwa. Mangidal ma'u wa qudiyal amru wasawd alal judi. A ƙarshe jirgin da ya je tsaya kan dutsen Judi. Wakila budan lil qawmiz zalimin. Ga halaka an bi su kuma da tsinuwa. Budan ay la'ana, wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana wa yawmal qiyamati hum min al maqbuhin. Ala budan limadina kama ba'ida samud. Budu yana nufin nisantar rahama, yana nufin la'anar Allah. Wakila budan lil qawmiz zalimin. To a daidai wurin nan Annabi Nuhu sai ya je ganawa da Allah dan yayi godiya. An masa nima, an tsayatar da shi da mutanensa, Allah ya cika masa alƙawari. Duk da dai ana tsayawa jirgin mutane 80 duk Allah ya karɓi ransu. Sai ansa guda uku suka rage da rai, da Samu da Hamu da Yafis. Su suka sake haifan duniya sabuwa, su wannan duk musulmai ne. Shi kan anan ne kawai kafiri da shi da uwarsa. So sai ya je godiya Allah. Wana da nuru rabba wa qala rabbi, ya ce ya ubangi inna ibni min ahli, Allah kai kace fa qul nahmil fiha min kulli zawjin sani wa ahlaka. To na ga inna ibni min ahli, kai kace diba da iya, na ga dan nan na shi a cikin iyalina. Wannan wa dakal haqu, alƙawarin ka gaskiya ne. Duk da dai anta akamul hakimin, kai kafi kowa iya hukunci. To kaga saboda soyayyan ɗa da jin kai na uba, sai ya manta cewa da aka ce masa wa ahalaka an yi togaciya illa man sabaka alaihi alqawl minhu. Haka ne? Sai dai wanda kalmar azaba ta gabata a kansa cewa kafiri ne, kuma an ce masa lan yumina min qaumika illa man qada, ba mai ƙara imani a cikin banta ce a to wata kila ai ta iya tuba daga baya, tunda an ce ba mai ƙara imani sai wanda imani a ba, lan yumina min qaumika illa man qad amana. To don haka wanda sai Allah ya bashi amsa, innahu laysa min ahlika, wannan baya cikin iyalanka. To kar ya zargi matan ko wani abu ya faru ko a wani waje ta samu cikin, ya ce a innahu amalun ghairu salihin, ba wai dan ba naka ba ne biologically, ɗanka ne ta hanyar haihuwa, amma ta hanyar halaye innahu amalun ghairu salihin, aikinsa ba nagari ba ne kwata-kwata. Da haka daga yau fala tas'alanni ma laysa laka bi ilm, kar ka ƙara tambaya na abin da baka sani ba. To in ban da Allah da jarabawa, to abin da ka sani zaka tambaya? A ja kunnen ka ce kar ka ƙara tambaya abin da baka sani ba. To wanda ka sani ne zaka tambaya? Na ɗauka wanda baka sani ba shi kake so ka sani ko shi ko zaka tambaya ce. To daga yanzu fala tasalanni ma laysa laka bi ilm, inni a'izuka an takuna minal jahilin, ina ma wa'azi kar ka zo wanda ba sani ba, wanda suke jahilai. Kuma ya ɗau alƙawari, qala rabbi inni a'udhu bika, hadda neman tsari, an as'alaka ma laysa li bi ilm. Allah daga yau ina neman tsari kar in ƙara tambayan ka abin da ban sani ba. To kaga ai ba raguwan tambaya, to wanda ka sani ko ai ba ka tambaya ba, da ma ka riga ka sani. Allah kenan. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Ana ji?
Na'am.
Yanzu ma da na tambaya, wa illa takfirli wa tarhamni akun min al-khasir. Yanzu ma wanda ne a bayan ma Allah, in ba fa yafewa kai ba kamar rahama, shikenan duk shekarun nan da ne na da'awa, shekara 50,000, duk ibadan nan da ne da sauransu, to ya tafi a banza, na yi asara. Dan Allah ka ji girman Allah. Wannan ba yana nuna maka wannan, yana nuna maka azama da jalala na Ubangiji da buwaya irin nasa. Ya za yi annabin da ya shekara 50,000 yana da'awa, kawai daga tambaya, tambayar ma cikin lafuzza masu ladabi, kaga bai ce me yasa ba fa, ko ya ce me yasa? Ce ko innamni min ahli wa inna wa'adaka alhaqu wa anta ahkamul hakimi. Allah daga dai dana dai yana cikin iyalaina daga cewa ahalaka ɗin nan na dazu. Wannan wa'adaka alhaqu kuma alƙawarin ka gaskiya ne, kake ce zaka cece mu, tunda da kai kafi kwa iya hukunci. Amma sai da aka masa jan kunne mai ban tsoro har ya firgita, ya zo yana cewa to in ma ba a yafi wannan tambayar ba, ya nuna aka girman Allah ya isa. Wataƙila da mu muka yi wannan tambayar sai da a rubuta mana lada, zai zama hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Abinda da na gari zai iya samu lada, shi muqarrabi in ya sai ya isa gifari. A yanzu ba gashi mun muna tabi'a muna samun lada ba, shi kuma da alƙawarin ba zai ƙara faɗi ba. Muna cewa inna min ali, muna na tawa a tilawa, mun haddace, muna biya a tarawih, ana ganewa. Amma shi ce ba zai ƙara faɗin wannan maganar ba. Inni a'udhu bika, har neman tsari yake, an as'alaka ma laysa li bihi. To wannan ya nuna mana girman Allah da jalalarsa da cewa abun tsoro ne subhanahu wataala. Wanda duk kaga bai tsoron Allah, wallahi bai san shi ba ne. Baka isa ka ƙi tsoron Allah bayan ka san shi ba, baban bai isa ba wallahi. Wallahi babu shi. Ba wanda isa ya san Allah kuma ya ƙi tsoronsa, ƙarya yake. Duk wanda kaga bai tsoratu da Allah ba, wallahi bai san shi ba ne. In ya san shi dole ya firgita, dole dole. Allah ya ƙara mana tsoronka. To wannan shine darasin da za mu koya. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai mun sake dawowa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa dar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati walhamdulillahi. Assalamu alaikum.